Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta lalata ramukan ƙarƙashin ƙasa da dama na ƙungiyar Hezbollah da ma'ajiyar makamanta. 'Yan majalisar dokoki a Kenya sun fara shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar, za ku ji ko me yayi zafi.
I, Nnamdi Azikiwe, swear that I will faithfully.
Shekaru 64 da suka gabata kenan lokacin rantsar da shugaban Najeriya na farko bayan karɓar mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka. To kowace irin rawa tsaffin shugabannin Najeriya suka taka wajen ɗora ta akan turba?
Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola mutane ne watan sahihai tsayayyu waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu.
To albarkacin wannan rana shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa 'yan ƙasar nasa jawabin.
Central concern is the high cost of living.
Babbar damuwar mutane a yau ita ce tsadar rayuwa, musamman tsadar abinci. Muna aiwatar da matakai domin rage tsadar rayuwa a nan gida. Ina roƙon ku ci gaba da yarda da alƙawarin ƙasarmu.
In our nation's promise.
A gefe guda kuma, a wani salo na bikin magaji baya hana magajiya, masu zanga-zanga a Najeriya sun taru a Abuja da kuma Legas domin zanga-zangar tsadar rayuwar. To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta lalata ramukan ƙarƙashin ƙasa da dama na Hezbollah da ma'ajiyar makamanta. IDF ta shaidawa mazauna ƙauyuka fiye da 25 a kudancin Lebanon cewa su bar gidajensu nan take. Mai magana da yawon rundunar Daniel Hagari ya ce kudancin Lebanon na ci gaba da zama mafakar 'yan ƙungiyar ta Hezbollah.
Hezbollah turned Lebanese villages next to Israeli villages.
Ya ce Hezbollah ta mayar da ƙauyukan da ke makwabtaka da na Isra'ila wuraren aikin sojinsu, kuma sun shirya amfani da su domin kai irin harin ranar 7 ga watan Oktoba. Wannan dai na zuwa ne yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da abin da suka kira takaitaccen hari ta ƙasa a Lebanon, wanda suke fatan zai ba su damar mayar da 'yan ƙasarsu da har-haren Hezbollah suka raba da matsugunansu. Rundunar sojin Isra'ilar har ila yau ta ce an harba rokoki akalla 30 daga Lebanon zuwa arewacin Isra'ila a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata. An kakkaɓo yawancinsu, amma wasu sun fada wuraren da babu kowa inda suka haddasa gobara. Mutane biyu ne suka jikkata sakamakon faruwar lamarin. Mahukunta a ƙasar sun hana manyan tarukan fararen hula a arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Kana an rufe wuraren shaƙatawa na bakin teku. Kuma makarantu da wuraren aiki ma ba amince su buɗe ba har sai in suna da wuraren neman mafaka. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana goyon bayansa ga takwaransa na Isra'ilar Yoav Gallant akan makasudin Isra'ilar na kai hari ta ƙasa cikin Lebanon. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce mutanen biyu sun amince da buƙatar lalata wuraren da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su wajen kai hare-hare. To sai dai ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta yi Allah wadarai da wannan abu, inda ta yi kira ga Isra'ila ta ja da baya cikin gaggawa. Ita ma Spaniya ta yi irin wannan kira yayin da a nata ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Isra'ila kan abin da ta kira gagarumar mamaya a Lebanon ɗin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin tsaron teku sun ce wasu jiragen ruwa biyu sun gamu da farmaki a tashar ruwan Hudaida da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Huti a ƙasar Yemen. Harin farko ya ritsa ne da wani jirgin ruwan dakon mai mai ɗauke da tutar Panama daga wani abu da aka bayyana a matsayin jirgin ruwa marar matuƙi. Hari na biyu kuwa na makami mai linzami ne da ya ritsa da wani jirgi mai ɗauke da tutar Liberia. Ko da yake lamarin ya ritsa da jiragen, to amma suna ci gaba da tafiya. Kana rahotanni na cewa waɗanda ke cikinsu na nan lami lafiya. 'Yan majalisar dokoki a Kenya sun fara shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar. Ana zargin Rigathi Gachagua da laifin cin hanci da rashawa da taka rawa a zanga-zangar tarzoma da kuma zagon ƙasa ga gwamnati da kuma shiga siyasar kabilanci. Yunkurin tsige shin dai ya samo asali ne sakamakon rashin jituwar da aka samu tsakaninsa da shugaban ƙasar William Ruto.
The impeachment is expected to sail through both houses of parliament easily.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran yunkurin tsigewar zai samu tsallakewa a majalisun dokokin ƙasar biyu bayan da babbar jam'iyyar adawa ta haɗa kai da jam'iyyar shugaba Ruton bayan zanga-zangar da aka yi a watan Yuni. Mr. Gachagua ya musanta zargin aikata ba daidai ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran, rundunar sojin Isra'ila ta buƙaci mazauna garuruwa fiye da 20 a kudancin ƙasar Lebanon da su fice cikin gaggawa yayin da suke ci gaba da kai hare-hare a iyakokin ƙasar ta Lebanon. Matakin da yana zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da dakarunta suka fara kai farmaki ta ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mai magana da yawun hedkwatar tsaron Isra'ila, Daniel Hagari, ya ce yankin kudancin Lebanon da suke tunkara ya kasance matattarar mayaƙan Hezbollah. Haka kuma gwamnatin Isra'ila ta ce tana son ganin Isra'ilawa 60,000 da suka rasa matsugunansu sun koma gida. Magajin garin Kiryat Shmona a Isra'ila da ke da nisan mil 4, kwatankwacin kilomita 7 da kan iyakar Lebanon, Dr. Yoram Maman ya ce tuntuni ya kamata a ce Isra'ila ta kai wannan harin. Bayan shekara guda, al'ummar su kusan 68,000 su rasa matsugunansu. A ƙarshe kuma yanzu mun fara ganin dakarun Isra'ila sun fara ɗaukar matakan da suka kamata na kawo sauyi kan wannan lamari domin baiwa al'ummar mu damar komawa garinmu da muke matuƙar ƙauna. A hannu guda kuma sojojin Isra'ila sun ce sun fara kai wani takaitaccen sumami a iyakar Lebanon sa'o'i kaɗan da dakarunsu suka fara kai hari ta ƙasa kan Hezbollah. Haka kuma ta zargi ƙungiyar ta Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran da amfani da mutane a matsayin garkuwa.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji haɗa mana kenan. Kamar yadda wataƙila aka ji tun a shimfiɗar shirin, yau ne ake bikin cikar shekaru 64 da samun kan 'yancin Najeriya. Kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce zai kira taron ƙasa na matasa domin ba su damar tattauna matsalolinsu saboda inganta makomar ƙasar. Tinubu dai ya yi jawabin ne a wani jawabi, wato ya bayyana hakan ne da wasu batutuwa masu muhimmanci a jawabin da ya gabatar a safiyar yau Talata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A jawabin shi na cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce zai haɗa hannu da matasan ƙasar domin ganin sun samu makoma mai kyau.
This conference will be a platform to address the diverse challenges and opportunities confronting our young people.
Wannan taro zai ba da damar da za a tattauna matsaloli da damarmaki masu yawa da ke gaban matasan, waɗanda su ne fiye da kaso 60 na al'ummar ƙasar. Taron zai taɓo muhimman batutuwa kuma ya baiwa matasanmu damar saka hannu wajen gina ƙasa. Ta hanyar tabbatar da ana jin ra'ayinsu a wurin yin tsare-tsaren da ya shafi rayuwarsu kai tsaye, za mu samar musu da wata hanyar rayuwa mai inganci. Taron na kwana 30 zai haɗa kan matasa na ƙasa baki ɗaya domin lalubo mafita game da batutuwa kamar ilimi da aikin yi da ƙirƙira da tsaro da kuma adalci a zamantakewa.
Solution to issues such as education, employment, innovation, security and social justice.
Akan batun tsadar rayuwa, Tinubu ya ce gwamnatinsa na sane da irin kalubalen da mafi yawan al'umma ke ciki, inda ya bayar da tabbacin cewa yana jin koken al'umma.
The central concern of our people today is the high cost of living.
Babbar damuwar mutane a yau ita ce tsadar rayuwa, musamman tsadar abinci. Wannan damuwa ce da al'umma da dama a faɗin duniya ke fuskanta a yayin da farashin kayayyaki da tsadar rayuwa ke ci gaba da hauhawa a faɗin duniya. 'Yan uwana 'yan Najeriya, na tabbatar muku da cewa muna aiwatar da matakai domin rage tsadar rayuwa a nan gida. 'Yan Najeriya, sauƙi na tafe, saboda ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu ya kamata a ƙara mana yarda da kanmu. Mu 'yan Najeriya ne masu juriya da jajircewa, a koda yaushe muna yin nasara akan duk wani ƙalubale. Ina roƙon ku ci gaba da yarda da alƙawarin ƙasarmu. Akwai yiwuwar samun ƙalubale a gaba, amma za mu samu mafita zuwa ga ci gaba mai ɗorewa tare da goyon bayan ku. A tare za mu samar da Najeriyar da kowane ɗan ƙasa ke buri, ƙasa mai daraja da za mu yi alfahari da ita.
In our nation's promise, the road ahead may be challenging, but we will forge a path towards a brighter future.
A A ɓangaren tsaro kuwa, shugaban ya ce gwamnatinsa na samun nasara a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda da 'yan bindigar daji da kuma sauran matsalolin tsaro a ƙasar.
Within one year, our government has eliminated many Boko Haram and bandit commanders faster than ever.
A cikin shekara ɗaya, gwamnatinmu ta halaka kwamandojin Boko Haram da 'yan ta'adda fiye da yadda aka taɓa yi a baya.
As of the last count, over 300 Boko Haram and bandit commanders have been eliminated by our gallant troops in the northeast, northwest, and some other parts of the country.
A ƙididdigar ƙarshe, jajirtattun sojojinmu sun halaka fiye da kwamandojin Boko Haram da 'yan ta'adda 300 a arewa maso gabashi da arewa maso yamma da ma wasu sassan ƙasar. Mun kuma dawo da zaman lafiya cikin ɗaruruwan al'ummomi a arewa, kuma dubban mutane sun samu damar komawa gidajensu.
We have restored peace to hundreds of communities in the north, and thousands of our people have been able to return home.
Wannan aiki ne da ba mu kammala ba, wanda jami'an tsaronmu suka jajirce domin kawo ƙarshensa cikin ƙanƙanin lokaci.
It is an unfinished business which our security agencies are committed to ending as quickly as possible.
Najeriya dai tana fuskantar manyan ƙalubale da ke kawo cikas ga ci gabanta kamar rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, tsadar rayuwa, rashin ingantaccen tsarin ilimi da rashin ayyukan yi a tsakanin matasan ƙasar. Sai dai a koda yaushe gwamnatocin ƙasar a kowane mataki na baiwa 'yan ƙasar tabbacin za a samu sauƙin hakan, amma wasu na ganin abubuwan ma na ƙara taɓarɓarewa ne, inda sau tari suke cewa gwamma jiya yau. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da yake masu salon magana kan ce bikin magaji baya hana magajiya, wato masu zanga-zanga a Abuja babban birnin Najeriya da kuma Legas cibiyar kasuwancin ƙasar sun taru domin nuna damuwa da tsadar rayuwa da kuma abin da suka kira rashin iya tafiyar da tattalin arzikin ƙasar a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu. To sai dai saɓanin yadda suka yi ta kuwa a shafukan sada zumunta, zanga-zangar ta yau ba ta yi armashi ba. Ga rahoton editan mu Aliyu Abdullahi Tanko.
Ɗaiɗaikun matasa sun gudanar da zanga-zanga a unguwar Utako ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja domin matsin lamba ga gwamnati akan cewar har yanzu tsadar rayuwa na ci gaba da addabar su. Ko da yake dai zanga-zangar ba ta yi armashi ba saboda gomman matasa ne kawai suka fito kafin 'yan sanda su tarwatsa su ta hanyar harba musu barkonon tsohuwa. Sai dai a Legas zanga-zangar lumanar ta fi yin tasiri ta yin la'akari da adadin matasan da suka amsa kiran ɗaya daga cikin jagoransu, Omoyele Sowore, wanda ya fito ya jawabi sannan ya caccaki gwamnati kan irin yadda take jan ragamar ƙasar. A zanga-zangar da aka yi a unguwar Ojota, jami'an tsaro sun fi masu zanga-zangar yawa. Can kuma a birnin Fatakwal a yankin Niger Delta, bayanai sun nuna cewa 'yan daba ne suka tarwatsa masu zanga-zanga riƙe da bulala tare da yin barazanar cewa duk wanda ya ɗauki bidiyon su za su zane shi. Tun hawarsa mulki a shekarar da ta wuce, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin mai da kuma karya darajar Naira, abin da ya janyo tsadar rayuwa da kuma tashin gwauron zabi a farashin abubuwan yau da kullum. Hakan ya sa 'yan ƙasar da dama ke wayyo Allah. Sai dai gwamnatin sa ta ce tana ɗaukar matakai domin rage wahalhalun da mutane ke ciki. Amma dai 'yan ƙasar na cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Aliyu Abdullahi Tanko, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 2 wato ƙarfe 3 da kusan minti 13 haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta lalata ramukan ƙarƙashin ƙasa da dama na ƙungiyar Hezbollah da kuma wuraren ajiye makamanta. Najeriya ta sami 'yancin kanta ne a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, yau shekaru 64 kenan. A duk shekara 'yan ƙasar na bikin tunawa da wannan rana da kuma kewar 'yan mazan jiya irin su Firaministan farko Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardaunan Sokoto Alhaji Sir Ahmadu Bello da Dr. Nnamdi Azikiwe da sauransu waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen gwagwarmayar samun 'yancin kan ƙasar. BBC ta gudanar da bincike game da tarihin wannan rana ta 1 ga watan Oktoban 1960 inda ta duba yanayin ƙasar Najeriya tun a wancan lokaci har zuwa yanzu. Ga rahoto na musamman da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
I, Nnamdi Azikiwe, swear that I will faithfully execute the office of President of the Federal Republic of Nigeria and will, to the best of my ability, preserve, Protect and defend the Constitution of the
Shugaban Najeriya a jamhuriya ta farko kenan, Dr. Nnamdi Azikiwe, lokacin da ke rantsuwar kama aiki a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 bayan karɓar 'yancin kan ƙasar daga Birtaniya. Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta amince da baiwa Najeriya 'yancin kanta a wani taro da dubban 'yan ƙasar suka yi dandazo a dandalin Race Course da ke Lagos, inda wakiliyar sarauniyar Ingila Gimbiya Alexandra tare da gwamnan Janar Sir James Robertson suka miƙa sabon kundin tsarin mulkin Najeriya ga Prime Minister Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. An samar da gwamnatin farko da aka haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyu biyu, NCNC ta Mr. Nnamdi Azikiwe da kuma NPC da aka fi sani da jam'iyyar mutanen Arewa ta Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello da kuma Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Farfesa Bello Daudun Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, dattijo masanin adabin Turai da nahiyar Afirka, ya bayyana irin halayen da aka san 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kai na farko da su.
Mutane ne waɗanda a wannan lokaci lalle lalle ƙasa ta sha musu kai, ci gaban ƙasa da haɗin kan ƙasa da kuma yaya za a yi mutane su samu walwala da tattalin arziki mai kyawu. A wannan lokaci muna kamar abin da ake ce ma region region, watan ɓangare ɓangare. To kowanne yana ƙoƙari inda an ka ce hakke ne na ya ga menene ya fi zama alfanu ga waɗannan mutane a wannan lokaci. Jama'a na wancan lokaci idanunsu bai buɗe a kan ƙoƙari su ɗauki dukiyar ƙasa su tara domin kansu da iyalansu ba ko domin gaba. Abin da ya sha musu kai shine wani irin tarihi za su bar mana baya.
Bayan samun 'yancin kan ƙasar, abubuwa suka yi ta sauyawa, inda aka fasalta Najeriya zuwa